أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau muna ranar Litinin a daidai wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, kamar yadda jama'a suka sani kuma aka saba, ba lokaci ne da na saba isar da sako ba idan ba wani abu ne ya taso ba. To akwai dalili, akwai wani sako da ya taho daga bakin Muhammad bin Muhammad Suleja, wanda ya yi ishara akan wasu abubuwa nake son warware su, wanda tun a jiya na son gabatar da abun, network bai ba da dama ba. So insha Allahu ta'ala a yau za mu yi batu na ilimi. Wannan karatu dai kasance silsila ne, silsila ce mai take na Arraddu ma'at tahaddi, zama na farko. Arraddu ma'at tahaddi, zama na farko. Insha Allahu ta'ala za mu samu silsila kusan guda biyar na warware matsalolin da ya tattauna ko yi magana a kansu, wanda ya tura ƙalubale muke so mu yi matsaya na ilimi akan abun. Allah ya datar da mu. Sako ya turo mun akan cewa yana fatan saƙon ya cin mun, kuma saƙon ya je mun. Sakonka Muhammad bin Muhammad ya zo mun, da haka ni ma ga nawa saƙon ta kai maka. A bayanta ma akwai saƙonni guda huɗu wanda ya zamo kana yin abun, kana tafiya ne a bisa ilimi. Kuma da Allah yana so duk lokacin da za ka yi magana, mu mutane da aka tarbiyyantar da mu akan mu buɗe littafi mu karanta, har ka zo kana mana surutu. Ka buɗe littafi, ka ɗauko littafi cikin abin cikin hujjojin da kake kafuwa da su, ka buɗe littafi. Saboda mu ba ma son lokacin da zaka zo mutum ya zo ya zauna ya kafa kyamara ya ta mana surutu. Buɗe littafi ka karanta abin da zaka karanta, saboda mun wuce lokacin sami'tu, muna so ne mu gani qara'atu. Wannan shine abin da zai tantance tsakanin zare da abawa, shi ne tantance tsakanin ɗaliban ilimi da wanda suka yi hawan ƙawara da taka haye da taka tsallakewa ilimi. Ga saƙon da ya turo a tukunna, ni kuma sai ka ji bayani na da nawa saƙon. Wannan kenan.
Shi wannan shi wannan yana ta magana, yana ta surutu, duk mun ji abin da yake faɗa. To amma shi mutane sun ga mu tare da shi, ya zo gida ya same ni, muka tattauna, sai yake gaya mun ga fa shi irin tunanin da suke yi a kai, cewa fa duk Najeriya ana jiran lokaci ne kawai fito da bindiga. Sai ce masa ni ba haka nake ba, mu yanzu muna cewa za mu gatar da mutane ne. Sai ce to malam ya kamata ka yi musu magana kowa ya fahimce ka. Sai ce ba matsala. Da muka sallar la'asar sai ce to ma ya zo mu yi live tare. Sai muka yi live tare aka wuce. To kwana biyu ka zo ka tambaye, na ce maka ba makami, ni ba makami zan ɗauka ba, na ce maka me za mu yi, karantar da al'umma za mu yi. To kwana biyu sai koma yana ta karatu, wai za mu tada rikici, za mu tada masifa a tsaye kaza kaza, surutu mara amfani. To shi wannan kwata-kwata bai magance addinin musulunci ba. Domin shi a tunaninsa idan ka fito kana wa'azi in ba a ɗariƙa kake ba to aiki ya kama ka, me za ka yi? Ka dinga sokan ɗariƙa. Mutane da yawa sun je lokacin da yake cewa wai in bari da'awan musuluncin da nake yi, da'awan annabawa, wai dawo kawai mu dinga dukan ɗariƙa. Ka ji dan Allah. Ya bai da musu.
To a nan wajen zan gaya maka, ka ce ban fahimci addinin musulunci ba. Alhamdulillah, mutum dai jahili irin ka wanda baya iya karanta baki daidai, ba matsala ba ne don ya ce ban fahimci addini ba. Roƙon Allah nake yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa in fahimci addini, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mai yuridillahu bi khairan yufaqihuhu fid din.
Fahimtar addini wanda zan ɗaura shi a mizani irin naka na duk wanda ba ni ba ba musulmi ba ne ba, kuma musulmi idan ya mutu ba zan masa sallah ba. To irin wannan fahimtar addinin irin naka har in mutu ba na son Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ni akan wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu da kake magana akan cewa ni a tsari na sai idan ana sukan ɗariƙa tukunna mutum yake koma kan da'awan, kafin tukunna mutum nake ɗaukansa a matsayin musulmi. Wannan ya gwada kwata-kwata baka ma san addini ba kai kanka, kuma baka ma san ma ina na dosa ba, kuma baka ma san menene da'awar mu take tafiya akai ba. Kai da kanka ka sani zai yi wuya in yi karatu ɗaya, biyu, uku ban yi magana akan abin da ya shafi aƙidu, munanan aƙidu ko ta shi'a ko ta ɗariƙa ba. Sannan kuma a daidai lokacin ka dawo kake cewa wai sai idan ana faɗa da ɗariƙa ni a fahimta ta ake ganin an fahimci addini. Ashe idan mutum yana bautan wani Allah, idan mutum yana da aƙida irin ta ɗariƙa, yana ganin cewa wani zai iya zamowa Allah, wannan shi bai kamata a yaƙe shi ba. Sannan yaushe za ka kawo kalma ɗaya da na taɓa gaya maka na ce maka ka daina yin da'awa ta kira zuwa ga sunna ko da'awa ta musuluntar da wanda ba musulmi ba? Kai kana da'awa musuluntar da musulmi ne ba da wanda ba musulmi ba ne ma kai? Kai fa musulman da suke cikin ne kake cire su a cikin musuluncin. Ka kawo inda na ce maka ka daina yin wannan da'awan musuluncin na kawo wani wanda ba musulmi ba cikin musulunci, ko fahimtar da ɗan ɗariƙa ya dawo cikakken ahlus sunna ya kama tafarki na ƙwarai, ko ɗan shi'a ya daina shi'anci da yake koma tafarki na ƙwarai. Na ce maka ka bar wannan abin nan ɗin da kake ɗin, ka zo ka kama sukan yan ɗariƙa zalla. Ka kawo wannan. Me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Ka tuna cewa za ka tsaya gaba ga Allah, akwai yawmu tabla sara'ir, akwai ranar da Allah maɗaukakin sarki zai maka, zai wato ainihin maka tsiye. Na rantse ma da Allah, inda a ce maka ɗabi'a ta ce duk mutumin da ya kira ni zan yi rakodin ɗin maganarsa ba tare da na gaya masa ba, da za ka sha mamaki, da ka ji kunya idon duniya. Kiraye-kiraye nawa ya faru tsakanina da kai, jan hankali nawa na yi maka, nasihu kala nawa na yi maka a tsakanina da kai, wanda daga ni sai kai sai Allah. Ban fahimci addinin ba, ka tsaya kake saurara ta a lokacin da idan na maka nasiha akan cewa ka gyara wasu abubuwa, kuma ka kasa samun hujjar da zaka kare kanka da su. Don a matsayin ban fahimci addini ba ne wannan. Me dalili? Saboda yanzu na saba wa ra'ayinka ƙarara. Ko? Kenan mutum zai fahimci addini lokacin da yake da ra'ayi irin taku. Duk lokacin da mutum ya saba wa ra'ayi irin taku ta kafirta musulmi, to shi bai fahimci addini ba, ku ne kuka fahimta. To har abada wannan ra'ayin naka na yi hannun riga da kai, kuma na barranta da kai har abada. Wannan fahimtar taka har abada na barranta da kai. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, sai inda mai ya ƙare akan yakan fikira irin taka. Sai inda mai ya ƙare. Iya abin da Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mana baki ne za mu iya yin magana. Ayoyi ne za mu fassara su kan fahimta na magabata. Ba za mu ɗauki fahimtar wani jahili wanda bai fahimci addini ba, bai iya karanta ayoyi daidai, mu ɗaura mutane a kai ba. Yawa. So saboda haka ban fahimci addini ba, kai da ka fahimta kake so al'umma su gane ka akan matsayin ka fahimci addini. Ni ba al'umma ne nake so su mun hisabi ba. Duk wani mutumin da zai ɗauke na matsayin ban fahimci addini ba, kes ɗinsa ne wannan, addini ba shi nake yi. Amma iya abin da na sani, kai baka isa ka bayyana ka zahara cikin al'umman musulmi matasa kana ƙoƙarin ka gurɓata tunaninsu, muna kallon ka dan muna jin tsoron ka mu ƙyale ka ba. Wala baka isa ba, bari in gaya maka. Saboda kai na farko ba komai nake nema a wajen ka ba. Duk wani mutum a ƙasan nan daga sama har ƙasa cikin malamai matasa ko ƙarami wanda ya ce kai ko bashi ko rance na taɓa karɓa a wajen ka, ballantana ka ce akwai wani ɗagun ƙafa da zai yi tsakanina da kai, ka fito ka bayyana. In kuma ka rufa min asiri, kai Allah ya tona maka. Tsakanina da kai addini, tsakanina da kai musulunci, tsakanina da kai fahimtar sunna, idan ka saba mata ba ruwana da kai, mu rabu kenan. Amma abin da har a yanzu ya sa ma nake kula ka shine akwai da yawa daga cikin ɗalibai, wasu ɗalibanmu ne sun riga sun rudu da kai. In ba mu karantar ba, ta ina za su gane? Dole mu tsayar musu da gaskiya, dole mu tsayar musu da hujja, su gane gurɓatacciyar aƙidan da ka ɗauko ba addini ba ne.
Saboda haka ka sani, na rantse da Allah, saboda ba aikin wani nake yi ba, ba wanda ya isa ya hana in yi magana a kanka akan barnarka. Shine bari ka jin gaya maka gaskiya, saboda ba aikin wani nake yi ba. Kuma ni ɗalibi ne na malamai, ni ba bawa ne na wani malami ba. Ya kamata ka san wannan. Yawa. Saboda haka shi yasa kuma ba ƙungiya muke yi ba, ba ɗaukan umarni muke yi ko saikula muke ɗauka daga wajen wani ba. Barna ce idan na ganta daga bakinka ko daga bakin waninka, iya abin da zan iya yi shine falyughayyirhu biyadihi falyughayyirhu bilisani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika adaful iman. To zan kawar da harshe na, shine abin da zan iya. Yawa. Inda hannuna zan yi rubutu a kanka in yada wa al'umma su fahimci waye kai. Yawa. Ko mutum ya zage ni ko ya yabe ni, wannan kes ɗinsa ne. Ban taɓa fitowa sahar da awa, bari ka jin gaya maka, dan wani wai ya yabe ni ko ya zage ni ko kuma nemi wani abu a wajen wani ba, dan ba neman kuɗi nake da da'awar ba. Yawa. Kuma kai ka san haka. Ko da na je garinku, ai ba maula na je yi ba, sana'a ta na je, daga nan na rabe na mene na kai ma ziyara. Yawa. Kuma wani abu na nema a wajenka? Ko ka ga mu'amala sai dai take da mu'amalan wasu ustazai a fahimtar ka? Yawa. So saboda haka fahimtar addini irin wannan, har abada bana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ni akan wannan turban, gurɓatacciyar turba. Yawa. Turbar da take kafirta musulmi, Allah ya raba mu da ita har abada. Yawa. Wannan kenan. Bari mu je.
Mushriki ne da mai bindiga da mai carbi, duk su muka zo duka mu, ba mu zo mu zara wani mu ba wani ba. To da haka shi kanshi a aqidan da yake cewa Ahlus sunna, bai ci Ahlus sunna ba. To da shi da kanshi
Kai da ka fahimci Ahlus sunna, da aka ma tsiye, ka iya kawo manhajin Ahlus sunna da qawaid ɗinsu? Ko ɗaya baka iya kawowa ba. Yawa. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Inda ka san manhajin Ahlus sunna kwata kwata, wannan haukan ba za ka yi shi ba, ba za ka yi shi ba. Karatu kake buƙata tukunna. Yawa. Karatunka ne bai gama nuna ba. Yawa. Cikin ɗaliban ilimi ƙanana za su iya karantar da kai manhajin Ahlus sunna, baka san shi ba. Kuma mun karantar da kai, mun gaya maka ga yadda abin yake a cikin manhajin Ahlus sunna. Kai da baka san al'uzru bil jahl yaushe ake yin sa ba, baka san ma al'uzru bil jahl ba a cikin aqidan Ahlus sunna, baka san dawabitut takfir ba, baka san qawaidut takfir ba, baka san qawaidut tabdi'i ba a cikin aqidan Ahlus sunna, kai ne ka cancanta ka zo ka ilmantar da mutane? Manhajin Ahlus sunna ya yake? Wasu littattafai ne na Ahlus sunna manhajin su wanda ake karantar usul a ciki? Na tura ma ƙalubale, idan sako ya kai maka, ar-raddu ma at-tahaddi na farko shine ka karanto littattafan Ahlus sunna waɗanda ake ɗaukan ƙawa'idi na manhajin Ahlus sunna a cikin su, kuma ka faɗi malamin da ya karantar da kai wannan. Shine wannan shine tahaddi na farko da zan fara maka. Shine kai da yake ka fahimta da gurɓatacciyar larabcinka da baka iya tada layi biyu masu kyau a kansa, shine zaka fahimta? Ta ina zaka fahimta? Ta ina zaka fahimta? Fa kullu man la ya'rifu al-i'rab fa rubba qad yakhta'u as-sawab. Shine. To, mu je na.
Malamin nasa yake tinkawo da shi, Dr. Idris, Allah ya kara masa lafiya. Shi kanshi mai ba tare suke ba.
Na.
Dr. Idris ya ce ko wani Jamilu Bauchi.
Yawa, to wannan shine gaba na maganarsa na gaba wanda daga kansa zan yi.
Shi Dr. Idris, Allah ya kara masa lafiya. Shi kanshi mai ba tare suke ba. Dr. Idris ya ce yana dama zai iya ɗaukar bindiga ya yaƙi mai azzalimai. Kai ka fito ka ce aƙidan ka kenan. Ba aƙidan ka ba ne kai.
To, ka ce Dr. Idris ɗin ma ba tare muke da shi ba. Kai yaushe ka san Dr. Idris? Yaushe ka san shi? Yaushe ka san shi? Akan kadiyan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wannan shine sanin da ka masa. Yawa. Sanin da ka masa har lokacin da kake ce ka taba zuwa. Wannan shine. To, da kake ce bana tare da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya. Kai ka manta wai menene asalin abin da ya jawo aka dakatar da kai? Ba magana kai ba? Magana kai akan cewa duk wanda ya bi malaminsa bisa mummunar biyayya, Bai tsaya ya tantance abun nan ya dace ko bai dace ba. Kace har da Idris ka kira, kace in aka bi shi bisa abin da yake na ya dace ko bai dace ba, na fahimta na ya kamata ko bai kamata ba, baka kimanta kana da fahimtar ka ka aminta da ita ka ɗauka ba, kace wuta mutum zai je. Kace in aka bi Sheikh Jafar ma bisa makauniyar biyayya wuta za a je. Kace in aka bi Yahaya, Sheikh Sani Yahaya Jingir ma wuta za a je. Kace in aka bi Bala Lau ma wuta za a je. Kabir Gombe an bi shi, dukkan malaman ne da ka kira su, kace in aka bi su da makauniyar biyayya wuta za a je. Yau kuma sai gashi wai ka ce wai bani tare da Dr. Idris. Ashe wannan ne zai gwada maka Dr. Idris ya karantar da mu ne mu fahimci addini, ba mu masa mummunar biyayya ba. Lokacin da ka samu wata fahimta, ni a matsayina na ɗalibinsa, gaye shi yana da wata fahimta wadda ni na saba wa fahimtarsa akan fahimtar da yake da ita. Ashe ba godiya ya kamata ni kamun ba, shi ma ka gode masa. Ka ce ashe Dr. Idris bai ɗaura ɗalibansa akan mummunar biyayya ba. Yana da wata fahimta wacce wannan fahimtar shi yana da ita. Yau ga wani ɗalibinsa da ya karantar da shi yana koyarwa ma a social media, amma shi ma bai da wannan fahimtar. Ashe wannan kuma abun shi ma mulmula shi da kai ka zage ni da shi. Ashe in haka ne ka rusa ma da awarka gaba ɗaya. Ka ce kar a yi mummunan biyayya wa malami. Na zo malami na da fahimtarsa, ina da nawa, kuma ka zo ka ce dan me yasa haka? Ka ce bai tare da ni. A'a. Na rantse da Allah kana buƙatar a karantar da kai malam. Kana buƙatar a karantar da kai. Muhammad bin Muhammad, kana buƙatar a karantar da kai, kana buƙatar ka koma makaranta a karantar da kai. Batu na gaba wannan kenan. Batu na gaba, ka ce in na isa in fito in ce yakan azzalumai, shi malam ya ce idan yana da ƙarfin iko zai yaƙi azzalumai. Wallahi ba ni kaɗai ba, wallahi hukumar ƙasan nan, daga kan hukumar 'yan sanda, hukumar soja, hukumar DSS, hukumar civil defense da kake kallo, wallahi dukkaninsu duk wanda suka samu dama in ana zalunci, wallahi za su yaƙi azzaluman gwamnati. Yanzu ba ku aka yi a Nijar ba? Ba zalunci ne jawo aka yi kuɗin ba? To hakan nan in ana zalunci, ba ma ni ba, ba ma Dr. Idris ba, ba ma malami ba, sojojin ma waɗanda kake kafirta su, su kansu ana zalunci suka samu dama da su yadda azzalumar gwamnati su kafa tasu. To ballantana ni da nake karantarwa. Yawa. Ballantana ni da nake karantarwa. Amma me yasa na baka uzuri? Saboda kaga na farko ƙarancin shekaru na damunka, ƙarancin ilimi yana damunka, ƙarancin tajriba na da hangen nesa yana damunka, ƙarancin gwagwarmaya da gogayya da maza yana damunka. Yawa. Mutumin da karatun Alkur'ani mai girma yake kiki kaka da shi, ta ina za ka iya fahimtar addini? Ba wata aya ɗaya tak da za ka ɗauko ta car ka karanta ta daidai, sai an samu matsala. Ta ina za ka fahimci addini ta wannan babin? To ka ji matsayata, ka ji amsa na? Amsa na shine, ba ma ni ba, duk wani malami a ƙasan nan, in dai ana zalunci ya samu dama da iko, kuma wannan aƙidan Ahlus sunna ne. Idan ana zalunci, malami ya samu dama da iko, ko kuma jagora, wani jagora ya samu dama da iko, matuƙar wannan kauda wannan gwamnati azzaluma ba zai haifar da zubar da jinin wasu al'umma a gefe ba, bila adadin ba, wallahi akai sai an kauda gwamnatin. Wannan kuma aƙidan Ahlus sunna ce, kuma aƙidar mu ce, kuma ba ma aƙidar mu ba, su kansu hukumomin ƙasan ma, in zalunci yayi yawa, zalunci yayi yawa, akan yi kuwa ƙasa, akan yi. To ka ji amsar. Yawa. Saboda haka matsayata irin nawa, abu wannan maganar da ka faɗa, matsayata irin matsaya ce irin ta malam. Idan aka samu azzalumar gwamnati tana zaluntar mutane, tana ha'intansu, ta ƙi ta ba su albashinsu, ta ƙi ta yi musu adalci, aka samu dama, malami ya zama na da dama, yana da iko, an mara masa baya ne ya kauda wannan gwamnatin ya kawo gwamnati ta musulunci, wallahi za a kauda ita. Wannan fahimta ta kenan, kuma matsaya ta kenan. Yawa. Ba ma malamin addinin musulunci ba, yawa, ko fasto ya samu dama shi ma na da wannan. A cikin addinin Kiristanci akwai wannan, ba ma musulunci ba, ba ma addinin Kiristanci ba, ko a cikin tsari na gudanar da hukumar soja, idan zalunci yayi yawa, sojoji sukan ƙwace ƙasa. Kuma haka shine abin da ya faru a mene, a Nijar. Yawa.
Ka ji wannan? To sai mu je gaba. In ka ji wannan amsan kenan. Wannan kuma ƙarya kake yi.
Ba aqidan ka ba ne kai.
To aqida ta kenan, gashi na gaya maka.
Dr. Idris bai ma wa'annan 'yan demokradiyyar kallon musulmai.
Aqida ta kenan, idan zalunci yayi yawa wa al'umma, al'umma idan aka zalunce su, malami ya samu dama da zai iya kawar da zaluncin da aka musu kamar yadda Sheikh Usman bin Fodiyo yayi ba tare da zubar da jinin al'umma ba, wanda zai kauda al'umman musulmi, a daura al'umman musulmi a cikin fitina ba, to za a kauda wannan gwamnati azzaluma din, a kafa gwamnatin musulunci. Wannan tabbatacce ne, wannan kuma aqidan duk wani musulmi kenan. Kazalika su kansu Kiristoci in suka samu dama su ma suna da irin wannan a cikin addinin su akwai. Kaji wannan kenan. To sai mu je ƙaryan da kai.
Ba aqidan ka ba. Dr. Idris yana kallon demokradiyya kafirci ce, shirka ce, ya sha faɗa. Kai kuma har yanzu ka kasa magaya mana mecece a wajenka. Yau in ka sai ka ce mana.
Yawwa, ka ce Dr. Idris baya kallon shugabannin nan a matsayin me? A matsayin musulmai. Wallahi ƙarya kake yi. Ko ka san Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya, yana yin siyasa, yana da jam'iyyarsa, yakan tsaya, yakan yi zaɓe, kai kana zaɓe, yakan yi ƙuri'a, yana zuwa yakan ce a yi zaɓe, a zaɓi wane, ku zaɓi wane, kar ku zaɓi wane saboda halayyarsa na kaza kaza kaza. Yakan tsayar da ɗan takara, kan zo ya same shi, in ya dubi capacity shi da dama damansa, ya ce a yi wane, ka ya ce kar ku yi wane saboda matsalarsa. Jam'iyya yakan taimaki ta idan ya ga mai jam'iyyan yana da capacity da wato ainihin zai iya taimakawa al'umma ko wani hakkin al'umma an danne, yakan iya taimaka da kuɗin jikinsa. In baya kallon su a matsayin musulmai, ya yi jam'iyyar APC, ko ka san ya yi CPC? Ka san malam ya taɓa yin CPC? Ka san malam ya yi CPC? Aƙidarka da na Dr. Idris ba iri ɗaya ba ne. Aƙidarka da ta Albani ba iri ɗaya ba ne. Albani ya bayyana a fili ɗan PDP ne shi kafin ya rasu, Allah ya kara, Allah ya ji kansa da rahama. Albani ɗan PDP ne kafin ya rasu, ya faɗi ɗan PDP ne shi, yana da jam'iyya. Kai me jam'iyyarka? Dr. Idris Abdulaziz ya yi CPC a lokacin da Janar Buhari yake neman takarar shugabanci a matakin farko, lokacin da malam ya fahimce shi a matsayin zai iya kawo canji a bisa fahimtar da aka masa da sauran mutanen kirki gaba ɗaya. Ko ka san hatta malam yakan iya zuwa da dukiyarsa da lokacinsa ya ba da abin da ya san zai iya bayarwa na agaji ne a baya? Da dukiyarsa zai saka. Kai fa, kai duk me haka mai arne ne a wajenka? Duk me haka arne ne a wajenka? Jam'iyyar APC kowa ya sani a jihar Bauchi, malam ya mara musu baya lokacin da yake ganin cewa za su iya kawo canji, za a samu canji da za a biya mutane albashinsu, mutane a musu adalci. Da suka zo suka bauɗe, malam ya canja sheƙa, ya yi jam'iyyar PDP, ya ce a mara wa gwamna mai ci baya. Da ya zo ya zama da bai iya cire al'umma cikin abin da ake nema ba, malam ya sake juya masa baya. A wannan lokacin ya ce a kawo wanda ake ganin za a iya mene, aka zo aka iya marshal. Duka malam fatan alkhairi ne yake da ganin cewa za a iya samun sauyi a wajen wani idan an koma wajensa. Kai ka faɗi su fa shugabannin da 'yan jam'iyyun da masu jam'iyyan, kai fa duk arna ne a wajenka. Kai fa duk arna ne a wajenka. Shine da ka zo ka mana ƙarya? Kai fa duk arna ne a wajenka. Kai fa duk wanda ya tsaya takara ma mushriki ne a wajenka. Gwamna fa arne ne kai a wajenka. Dan majalisa arne ne a wajenka. Reps arne ne a wajenka. Senate arne ne a wajenka. Kuma idan ya mutu ba za ka masa sallah ba. Wannan ita ce aqidarka. Kuma ka faɗa aqidarka kenan. Aqidarka kenan. Saboda haka kar ka yi ƙarya wa malamin mu na raye. Ka bar ganin ya ce ba zai ja layi a kanka ba, yana bibiyan ka ne saboda wani abubuwa. Yana maka gyara kana karɓa. Kar ka masa ƙarya yana rayi. Kar ka masa ƙarya na rayi. Ƙarya kake, ba za ka ɓata da awarsa ka shiga cikin rigansa ba. Ƙarya kake yi. Ka faɗi iya abin da ka sani dangane da shi. Shine. Amma aƙidarka ba irin aƙidar Sheikh Jafar ba ne. Aƙidarka ba irin aƙidan Albani Zaria ba ne, Allah ya masa rahama. Aƙidarka ba irin aƙidan Dr. Idris ba ne, Allah ya kara masa lafiya. Aƙidarka aƙida ce ta kafurta musulmai, kuma mu so muke yi ka bar wannan aƙidar, ka dawo kan tafarki na ƙwarai. Wannan shine abin da muke kiranka. Ba ni da wata matsala tsakanina da kai.
Matsala ta tsakanin da kai shine kawai kana neman ka gurɓata matasa musulmai masu tasowa. Ita ce matsala ta da kai. Yawa. Shine. Wanda ita ce matsala ta da kai. In ka gyara kuma abin da na faɗa, ko yau ka gyara, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A ci gaba da wayarwa mutane kai, a ɗaura mutane akan aƙida na ƙwarai, waɗanda ba musulmai ba a bar su, a fahimtar da su addini, su gane musulunci ba addini ne wanda yake karanta da ta'addanci ba. Musulunci addini ne da yake kira zuwa ga a zo a shige shi domin a shiga a tafi aljanna tare. A tsarkake waɗanda suke ciki, masu ɗariƙu, masu shi'a da sauransu, a tsarkake su. To saboda haka ya kamata ka sani, yawa, ka tsaya a matsayarka. Wannan shine. Mu je gaba.
Ji muka ce ai ba su halasta ba. To kaga kai baka ma san me ake ciki ba. To shi sa duk abin da kai ma mu ba za mu iya kula ba.
Okay, to ka ce yawa, to sai mu ji. Bari in baka amsa, bari ka bada amsa. Sa kana zaune fa na yi magana. Ka ce wai na ce ma ban ba cewa ni ban faɗi matsayata dangane da aƙida, kai baka ma san inda nake ba akan aƙidan Ahlus sunna, akan aƙidar ku ba. To bari in tuna maka wannan. Ka tuna wannan zaman ai a gaban ka na faɗi kuma matsayata dangane da me? Dangane da demokradiya, kuma kana ji, amma kace kai baka san matsayata ba. Allah ya sawake.
Ina iya ce maka idan bayan nan mun dan tattauna akan magana na zanga-zanga da aka ɗauko. To sai nake yi wa malam magana, nake ce masa akwai wasu abubuwa wayanda akan dubi masalih a kansu, musamman ita kanta demokradiyyan, da kuma nake bashi shawari, nake cewa yadda yake fuskantar demokradiyya da yadda yake warware ta, to akwai buƙatar ya gane cewa mu muna tafiya ne a ƙarƙashin demokradiyya.
Saurara ka ji, saurara ka ji. Saurara ka ji, saurara ka ji.
Yawa. Daruratu tuqaddaru bi qadariha.
Ka ji abin da na faɗa?
Halin da muka samu.
In dai kai ahalin ilimi ne, me na ce? Na ce yadda kake da fahimtan demokradiyya daban yake da yadda mu muke fahimtar ta. Mu mun ɗauke ta ne a matsayin lalura. Wa daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ka ji abin da na faɗa? Ka ji abin da na faɗa? A gaban ka na faɗi wannan maganan. A Suleja, a cikin gidanka, a kusa da kai, amma ka zo ka ce baka san aƙidata ba, wai baka san matsayata akan haka ba. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Me mutane za su baka? Me kake nema a wajen mutane? Me kake nema a wajen mutane? A gaban ka na faɗa, a garinku, a anguwanku, a cikin ɗakinka, gani ga ka, na gaya maka matsayata. Amma kuma ka zo kana cewa wai baka san matsayata ba, wai baka san ma ina da su akan maganan abin nan ba. Kai, Allah ya sawake mala.
Lalura ce. Wannan lalura ita ta farlanta mana kasantuwan yi musu biyayya, tare da cewa duk wani Ahlus sunna ba shi da kaikayi akan maganan cewa demokrasi kafirci ne.
Ga ka fa nake. To, kaji?
amma Sa mu a cikinta.
Kaji?
Lalura.
Yawa. Kaji abin da na faɗa maka?
Wanda da nake Dangane da matsayar da malam yake da ita shine da 'yan
Lokacin ina ka kai kunnanka? Yawa. Wai lokacin ina ka kai kunnanka?
Da malamanmu da suka yarda da
Na zuwa. Wai lokacin ina ka kai kunnanka dan Allah malam? Ka ce ni ban ce ni baka san matsayata ba. Takanas na tashi na tafi harkan kasuwanci na, na ce maka idan na biyo zan zo ta wajenka, kuma dan wallahi tallahi mu zauna mu fahimci juna da ni da kai. Yawa, ba muƙabala muka yi da kai ba, ba muƙabala muka yi da kai ba. Kuma zaman da muka yi da kai ya jima tun kafin a dakatar da kai ne. Da na ga wasu mutane suka yi ta dawo da abun daga baya, a'a, ba zaman muƙabala muka yi da kai ba, mun tsaya ne muka yi listibiyan da kai. A wajen na gaya maka, na ce maka yadda ka ɗauki demokradiyya daban yake da yadda muka ɗauke ta. Mu mun ɗauke ta matsayin lalura ne. Ba mu da ƙaiƙayi akan duk wani Ahlus sunna ya yadda demokrasi kafirci ne. Kuma yanzu ka zo bainin jama'a, ka zo kana cewa wai baka san matsayata ba. Wai dan Allah, addini na mawa kake yi ne? Mawa kake yi? Addini na idan mutane ne? Yaran da suke ƙarƙashin ka, yara 'yan ƙanana shekara 23, 24, sai ka batar da su, sai ka gurɓata tunaninsu. Allah ya sawake. Na mu ji.
Da mu ɗaliban ilimi Sai na fahimci kamar malam yana mana kuɗin gora ne, ganin cewa shi ne ya fahimci addini akan wata turba wanda mu ba mu gane wannan ba. Sai yake mun bayani shi fa ga manufarsa wanda zai yi bayyana wannan. Yake bayani fa ga fa kalan manufarsa, ba fa yanda nake ɗauka ko nake fahimtarsa ba fa haka ba ne ba. Sai na ce masa, to a dai haka ne malam, to gaskiya da aiki. Ina iya ce maka idan na kasa maka cikin malamai masu da'awa da yan uwa Ahlus sunna, fahimtar da suka maka, ba zan yi kuskure ba idan na ce kaso 80 ko 90 cikin 100 suna fahimtan ka ne akan ka ɗauko ta fahimta ta ta'addanci wanda kake so kai mana da Madina Sabiq. Shine abin da ya faru da mu, wutan da ta dane mu a baya da maganan su, maganan ba boko ta so wanta da wani abu makamanci haka, ba za mu taɓa manta da wannan ba da irin illar da ta mana. To sai muke jin tsoron kada furucin da suke fita daga baki ya zama irin wannan da'awar ne ake ƙoƙarin a dawo da ita, mu koma ruwa. Ɗalibai Ahlus sunna da suke karatu a makarantu na university, a raba su da universities din, su fito da takardun su zo su kona.
Ka ji matsayata? Mai neman ƙarin bayani ya je nemi wannan karatun wanda na yi da baki na faɗi ba, wato ainihin na faɗi matsayata, gani ga ka. Wannan matsayar da kai maka ziyara da na yi a lokacin tun kafin a dakatar da kai da karatu, kuma a lokacin ina bi mukan tattauna da kai akan abubuwa da yawa. Idan na ga abin da bai yi ba wanda ya kamata a yi maka magana, ta iya yiwa ka gyara, naka maka magana akai. Ban wato ainihin neme ka ba lokacin da aka dakatar da kai da karatu. Bayan an dakatar da kai da karatu, lokacin da ka fara fito da abubuwanka na da kana bassa waɗannan tunani na aƙidu munana na aƙidan Jama'atu Takfir wal Hijra da aƙidan Khawarij, a lokacin na fara maka raddi akan abubuwan da kake faɗa, saboda na riga na san akwai al'umma da yawa waɗanda za su iya ruɗuwa da magananka, suna ɗaukan ka a matsayin ahlus sunna ne, amma ka samu zamiya. Me zai faru? Aka zo aka dakatar da kai. Bayan an dakatar da kai, ba ni na kira ka ba, kai ka kira ni, ka ce mun abin da ka gaya mun, ce mun ka yi, ka ce ka gode, ni ban munafunce ka a cikin mutanen da suke tare da kai ba. Abin da ka faɗa mun kenan. Ka ce na gwada matsayata, ba wani maganar munafurci. Na ce masa, ai ni ba zan gwada maka munafurci ba, saboda me yasa? Saboda ba na neman komi a wajenka, ba abin da ya haɗa ni da kai sai gaskiya. Ban san ka ba, baka san ni ba, muka haɗu da kai, sunna ta haɗa mu. Lokacin da ka saba wa sunnan nan, a lokacin to zan rabu da kai, zan rabu da kai, zan rabu da kai ƙwarai da gaske. Yawa. Amma kuma shine daga baya sai ka zo ka ce, sai a lokacin kai sai ka ce, a lokacin ka ce akwai abubuwan da nake yi magana a kansu, idan ka dawo karatu za ka iya neman mu tattauna. Na ce idan ka dawo karatu sai mu yi zaman muƙabala. Zaman da muka yi da kai a nan wajen, wallahi ba muƙabala ba ce. Kuma na yi karatu na faɗa wa mutane wannan. Yawa. Saboda a sanin da na yi maka, inda a lokacin da na je wajenka na ce maka muƙabala ma za a yi, ba lalle ka yadda a yi muƙabalan da kai ba, saboda kana tsoron muƙabalan kai. Kai matsoracin muƙabala ne, ba za ka yadda a yi ba. Me yasa kake gudun yin muƙabala da 'yan ɗariƙa? Saboda sai ka buɗe littafin su ka karanta, ba ka da ƙwarin kuma da za ka iya buɗe littafin su ka karanta, sai dai ka dinga auna baƙaƙen maganganu daga nesa kawai. Yawa. Car muke kallon ka. Yawa. Amma idan mutum na da wani alkhairi na isar da saƙo, na faɗa da wata bidi'a wadda yake faɗa da ita, kuma saƙon na da harshen isarwa, ko da iliminsa bai kai wadda zai iya yin wasu karatuttukan ba, to akan kau da kai saboda balligu anni walau aya. Ban ce kai sharri ne mahad ba, a'a, kana da alkhairorinka da kuma inda kake tara naushinka. Amma wannan abin da ka ɗauko ɗin, wallahi ba dai kai ka tudun na tsira ba. Matsala ce a cikinta, kuma matsala da ka sababa wa sunna, ba alheri da ka jawo sunna ba. Matsala da ka sababa wa musulunci a Najeriya, ba alheri da ka sababa mata ba. Ka tuna maganar da na gaya maka. Yawa. Kafin nan tukunna sai da kace, na ce maka to idan ka dawo karatu za mu tattauna akan al'uzru bil jahal. Fahimtar da nake maka da yadda kake amsawa, baka san ma menene Qawaid na al-uzr bil jahl a cikin aqidan Ahlus sunna ba, baka sani ba. Amma na daga ma kafa akan wannan. Yawa. Na ce maka za mu yi magana akan kasratu takfir da kake yawan kafirta musulmi. Za mu yi magana akan sa. Yawa. Sai ka kawo da magana akan da democracy, na ce to da demokradiyya za mu yi magana akan sa. Yawa. Wannan abun mun yi magana a kansa da ni da kai akan in ka dawo karatu zaka nema, zaka neme ni, ko in zo Suleja ko ka zo Bauchi ko mu haɗu a ɗaya daga cikin tashoshi na sama ko Isha FM ko Kibla mu tattauna da kai akan wannan tattauna da ilimi. Na ce maka Allah ya kai mu, Allah ya saka dawo lafiya. Kawai sai a sama sai in ji kana yin magana a kaina. Wannan ita ce amana ilmiya, ita ce amana ilmiya, ita ce amanar ilmiya a wajenka. To nasihan da nake maka shine ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Abu na gaba cikin abin da na gaya maka, sai da na gaya maka wannan maganan, na gaya maka shi a waya. Akwai lokacin da na sake yi maka shi a babin nasiha, na gaya maka shi, na ce masa malam ka ji tsoron Allah, ka ga yanayin ƙasar nan yadda take ciki. Yaushe muka gama farfaduwa daga matsalolin da aka haifar mana da ita a Maiduguri? An buga, an buga, har yanzu mutane miliyo, mutum nawa, mutum dubbai nawa aka raba su da gidajensu, mutum nawa aka sa su cikin gadari. Wannan magana na gaya mata ni da na gaya maka wannan magana. Na ce maka yanzu ga 'yan bandir sun saka Zamfara a gaba. Malam ka tsaya ka yi tunani, ka lura da kyau, kana fa kamar tsakiyar arewacin Najeriya ne kai, kana Suleja, kana Suleja, tsakaninka da Abuja ba nisa. Kar wani abu ya zo ya faru sakamakon kai kana ganin kamar da awa kake na addini, wani abu ya zo ya faru ka ɗaga wata fitina, a waye gari an sa arewacin Najeriya a tsakiya, Maiduguri an wargaza ta, Zamfara ba zaman lafiya. A yi amfani da wawayen cikinmu wanda ba su gama fahimtar rayuwa ba da ƙarancin tunaninka a tayar mana da fitina a Suleja, wacce za ta zo ta kuma ta haɗa da Abuja. Kaga shikenan an samu a tsakiya kenan. Kaga an rusa mu a arewa kuma sanadinka. Al'umman musulmi suna da haƙƙi a kanka, muna da haƙƙi a kanka matsayin mu na wanda musulunci ya haɗa mu da kai, aƙida ta haɗa mu da kai, kafin ka fito da gurɓataccen aƙidarka. Muna ji, muna gani, muna da bakin magana. Kai ka kafirta mu saboda adalci irin naka, mu kuma mu kalle ka matsayin musulmi saboda muna jin tsoronka. Kai ne cikakken musulmi, kai ne cikakken musulmi, eh, kai ne cikakken musulmi. Wannan magana na gaya maka daga ni sai kai, na gaya maka wannan magana. Nasihu, ka ji tsoron Allah, ka fito ka faɗa tsakaninka da Allah. Duk lokacin da na kira ka in mun yi magana sai na hayi highlighting ɗinka akan wani abu. Yawa, lokacin da na fahimci cewa ga inda ka sa kai, ga kuma inda kake fahimta, daga lokacin ne na ga to barin ka fa a ci gaba da tafiya haka fa, wannan fa ba mafita ba ne. Yawa, iya abin da zan iya yi shine abin da zan yi. Yawa, ina da yaƙini kafin Dr. Idris ya san ka, lokacin da aka fara sanin ka, lokacin dakta ma baya nan. Dr. Idris lokacin yana furzin. A lokacin da aka fara yada, ka kira Ishaq a waya, ka kira shi akan kana so ya dinga yada karatunka. A lokacin ni ya kira ya tambaye ni, waye kai, waye kai? Lokacin shi ma bai san ka ba. Yawa, shi ma bai san ka ba. Lokacin malam baya nan, lokacin malam an kama shi kamun farko yana furzin a lokacin. Na ce masa ban san ka ba, amma ya bani lokaci zan yi bincike akan ka, yaya kake tukunna. Muka sa wasu abokai da ƴan uwa suka ɗan yi bincike, suka ce a kai matashi ne mai ƙoƙari da karantarwa haka da sauransu, kana garin Suleja. Aka fara har contact ya shiga waya tsakani na ni da kai, har muka samu abin nan, muka samu sanayya tsakani na ni da kai, har ta kai ma matakin lokacin da nake ganin abubuwanka, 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 abubuwanka suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, ina ta auna abubuwan. Yawa, laisa fakhran, ba alfahari ba ne ba. Yawa, tahaddusan bi ni'matillah. Allah madaukakin sarki ya sa mun zauna a gaban malamai a Nigeria da wajen Nigeria, sun karantar da mu abin da ya shafi al-milal wan nihal, sun karantar da mu al-aqaid al-mu'asira, aqidu irin na zamani, aqidu gurbatattu wanda za su iya shigowa. Wallahi na jima ina saka a sikeli, ina dudu bibiyanka, ina bibiyanka, ina bibiyanka na abubuwan da kake yi. To amma abin da ya fita mun a ƙarshe shine da'awar da kake tafiya a kanta akwai barna a cikinta. Sai in yi shiru.
Bisa abubuwan da na zauna na saka a sikeli nake duba ka akai. Ni fa nake magana a kaina, ba ina magana akan malamina ba. Malamina na raye, yana da dama fahimtarsa ba lalle ta zama ɗaya da fahimta ta ba. Ya karantar da ni, ya sauke nauyin da yake kansa. Amma ba wajibi ba ne ka ce duk wata fahimta wadda dakta yake da ita kuma sai na fito ni ma dole sai ina kanta ba. Ya zama takalidanci muke yi kenan, ya zama dariƙa muke yi kenan, ya zama kungiyanci muke yi kenan, kuma ita ake faɗa da ita. Yawa. Kuma daktan kana nufin cewa bai san cewa na maka raddi ba, bai san cewa akwai sabanin fahimta tsakanina ni da shi ba, bai san cewa na maka raddi ba, ko bai gani ba. Amma wallahi azimu bai taba kira ne mu magana kan cewa dan me yasa kake kaza ba. Saboda me yasa? Ya san fahimta ta ce. Ya san fahimta ta ce. So saboda haka abin da yake tabbatacce shine nasiha ba za mu fasa maka nasiha ba, ba za mu fasa nusantar da kai ba. Aqidar da kake kai ba aqidar Sheikh Jafar ba ne yadda kake yaudarar mutane. Aqidar ka dan Sheikh Jafar yayi karatun boko, Sheikh Jafar yakan yi abin nan, yana da jam'iyya, yana zaɓe, yawa, yakan ce ma a zabi wani, ana gobe ma za a kashe shi, magana akan zai faɗi siffofin wanda ya kamata a zaɓa, aka kashe shi da asubahi. Kaga kenan ya san siyasa kuma na yin ta. Yawa. Kuma siyasan da kake kafurta irin ta demokrasi din, wanda shi ya yadda da ita a matsayin menene? Ya yadda da ita a matsayin lalura ta sashi yake yi. Sheikh Mahmud Gumi fahimtarsa kenan. Ya sa mutane ma ya ce su shiga su je su yi. To kai ka zo ka ce kafirci ne. Kai ka zo ka ce kafirci ne, kuma duk mai yi ma idan ya mutu ma ba zama za ka masa sallah ba, ita aqidar ka kenan. Yawa. To da wannan kake so mu fahimce ka, duk ka tattara mu ka mai da mu kafurai, mu kuma mu ɗauke ka matsayin musulmi ko? Saboda muna jin tsoron ka. Saboda muna jin tsoron ka, ko kai kake ciyar da mu. Kai kaɗai ne mai bakin magana, ko ka iya tashanci, ko kana da bakin bakar magana. To bismillah ga mu ga ka. Bakin ka ne zai buɗi baki yayi magana. Yadda kake da bakin magana haka Allah ya mana. Shine. In ka faɗa ka jira na mayarwa. Wannan shine. Duk abin da kake gadara da shi in ka faɗa akwai na mayarwa. Wannan kenan. To wannan kenan. Allah ya samu dace. Gaba na gaba. Yaronka mai tuttura karatu. Ina muku nasiha da kai da yaronka wannan Isa Garo, wanda yake maka kwatin ɗin karatuttukanka. Ina maka nasiha da kai da shi da ku ji tsoron Allah. Kaga a nan wajen ka maimaita magana na cewa akwai matsala wai tsakanina da wani, tsakanina da Dr. Idris, shi ma bayi tare da ni akan abu. Waye gaya maka akwai matsala tsakanina da shi? Waye ya gaya ma akwai matsala tsakanina da shi? Yaronka, maganan da ka faɗa a bakinka shine abin da yaronka ya furta. Yaronka shi ya haɗa wannan abun.
Yasa ake son yawan ɗalibi na gyara.
Ya ɗauko karatun da aka yi a baya ya saka hotona,
Ba wata matsala a duniya babu ita.
ya haɗa ya ce wai da ni ake yi.
Tattaunawa a kanta kuma ya faɗi ra'ayinsa ba.
Ya kuma yaɗa wa al'umma.
Ilimi ba a masa.
Yawa, lokacin da dakta yake yin nasiha mo ɗaya mo wani daga cikin ɗalibansa.
Kun ji ko? Wallahi.
Kuka ce mene? Kuka ce wai da ni yake yi. Kuka yaɗa wa al'umma. Ina tura maka ƙalubale. Ka kawo inda na ce ni na faɗa akan cewa ba wata mas'ala ta ilimi wacce face sai na santa. Ka kawo, ka kawo. In baka kawo ba kuma Allah maɗaukakin sarki ya shiga, Allah ya tsaida ni ga ni ga ka a ranar hisabi, ya mana hisabi tsakanin da kai, dan ba dan yafe ma ba. Da kai da ɗalibinka Isa Garo me yaɗa ɓarna, me yaɗa ɓarna da ya je ya haɗa wannan hoton, ban san menene ribar ku wai idan kuna jiran ne in samu matsala tsakanina da dakta. Kai ma kana fatan haka, yaron ka na fatan haka. Ka san matsayin dakta a wajena? Ka san matsayinsa a wajena? Me ribar ka idan yau akwai matsala tsakanina ni da shi? Me ribar ka? Ballantana waye ya gaya maka akwai matsalar da da ka haɗa ka zo ka ce da ni ake yi? Me yasa ba kwa jin tsoron Allah? Me ribar ku a ciki? Me ribar ku a ciki? Me zai faɗi ku ɗauka? Me zai faɗi ku ɗauka? So saboda haka ina maka nasiha da kai da ɗalibinka, wannan maganan ba da ni ake yi ba, malam ba da ni yake yi ba, malam ba da yake, dan ban taɓa faɗan wannan maganan ba. Hasali ma malam ina tsammanin yayi wannan maganan tun kafin lokacin mutane su san idanu na ma a social media nake ga. Yawa. Shine kan wata mas'ala ne da wani ɗalibi. Yawa.
To saboda haka ku ji tsoron Allah, ku daina ƙoƙarin hayyaje fitina da sabbaba ta a cikin al'umma. Ba inda za ta kai ku sai dai ta kai ku hawiya. Allah ya shiryar da ku. Yawa, kuma al'adan Yahudawa ne wannan, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Za ku yi yunkurin sabbaba fitina da sabbaba rikici a tsakanin mutum da mahaifinsa, tsakanin ɗalibi da malaminsa. To amma Allah madaukakin sarki sai ya sanya abu. So yana baka shawari, wannan abun ba inda zai kai ka. Ka tsaya, ka mai da hankalinka, ka ɗauki littafinka, ka koma gaban malamai su ilmantar da kai. Ka koma ka je ka yi karatu, karatu na gaskiya. Ka zauna gaban malaman Ahlus sunna su karantar da kai. Wannan kenan. Batu na ƙarshe akan wannan faifayi shine, yaranka da duk waɗanda suke bibiyanka suna makalewa ne da sunan cewa wai muna ce ayi demokrasi, suna ce wai muna kira zuwa da demokradiyya. To Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku. Idan muna kira ne a zo a yi demokradiyya, Allah ya tsine wa mai ƙarya. Daga inda kake ka ce amin. Yawa, daga inda kake ka ce amin. Shine mu ne za mu kira ka je ka yi karatun addini, kana masala jakadancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Qur'ani da hadisi, kuma ka zo ka kana kira akan a zo a yi demokrasiya, a yi demokradi. Eh, kenan mutum bai ma san ma ina aka dosa ba kenan. Yawa, mun gaya maka matsayarmu. Matsayarmu dangane da demokradiyya shine ta zo ne ta cin mana a daidai lokacin da ba mu da ƙarfi, muna yin ta ne a babin lalura. Muna bin ta ne a babin lalura. Kuma wannan laluran ita ta farlanta mana mu kasance a cikinta. Laluran ita ta farlanta lokacin da aka kama ka, ka nemi lauya. Ai ba ka kai rubutu da kanka ba, lauya ka nema. Lauyan nan littafin Allah ya karanta ya je yake maka ya tsare ka lokacin da aka abin nan din inviting ɗinka. Lokacin da kake magana da muke hira da kai, kake cewa idan an kama ka zaka iya zuwa ka je ka yi appeal a national, a abin nan, wato ainihin a high court ko court of appeal. A wannan lokacin appeal ɗin da zaka je ka yi, musulunci ne zaka je ka yi appeal ɗin? Lauyan da zai je maka appeal ɗin, shi lauyan Qur'ani da hadisi ya karanta da zai je maka appeal ɗin? Kafircin da ya karanta shi zai je maka appeal da shi. Shi lauyan da ka ɗauko yake masala ka, yake kare ka, wanda kake ce in ya mutu ba za ka masa sallan ba. Yawa, ka yadda kenan a lokacin da lauya zai kare ka, lokacin da aka hana ka karatu, ka yadda lauya ya zo ya kare ka. Amma idan aka baka kai karatu, baka yadda duk wani wanda ya yadda da wato ainihin da constitution din Najeriya ya zo ya kare ka, ka bashi kariya ba, sai kuma ka kasance tare da shi ba, ka yadda ka masa sallah ba. Inda lauyan da ya je ya kare ka gaban kiran da aka maka, inviting din da hukuma ta maka, da kuka je tare da lauya, ya ɗaura ka akan shawarwari irin na constitution din Najeriya na kafirci, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, irinsa ya ɗaura ka akai. Inda a ce zai mutu a lokacin ranar da aka masa sallah, tambayar da muke so mu ma kenan, wai da aka masa sallah a ranar? Ko shi ma kafiri ne tunda a wajenka yana amfani da wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna? So adalci a wajenka shine in ka shiga matsala, duk wani lauya musulmi ne in zai kare ka. In ka fita a matsala, to shikenan kowa kafiri ne, da lauyan da malaman lauyoyin da universities din da kotunan, dukkan su kafirai ne. So saboda haka ina baka shawari, har a yanzu rana bai faɗi maka ba, ka ji tsoron Allah, ka dawo kan tafarki na ƙwarai, ka koma kan hanyar magabata, ka zauna lafiya. Ni ba tallan demokradiyya nake ba, kuma ba na kira zuwa ga demokradiyya. Abinda nake faɗa shine ina zaɓe, zan yi jam'iyya. Yawa, me dalili? Lalura ta sani a ciki. Kuma ban taɓa kira zuwa ga wani akan ya zo ya riko da demokradiyya ba, kuma ban yi itikadi demokradiyya addini ba ne, ban kuma ajiye ta a matsayin ta za ta gyara rayuwar al'umma ba. Ba abin da zai gyara rayuwar al'umma sai shari'ar musulunci. To amma ba mu da ƙarfin yinta, ba mu da ƙarfin yinta. Tunda ba mu da ƙarfin yinta, za mu zauna ne a yadda muka samu kanmu har Allah Maɗaukakin sarki ya mene, ya ba mu dama. Ran da muka samu dama, sai mu kafa shari'ar mu ta musulunci, sai a ci gaba da gudanar da addinin musulunci. Yawa, wannan ita ce gaskiyar maganan abin da muke tsaya kanta. Bari ka ji mu gaya maka. Amma wannan bai ba mu lasisi duk 'yan sandanmu mu ce in sun mutu ba za mu sallah ba, sojojinmu mu kalle su a matsayin kafirai sun mutu ba za mu sallah ba, 'Yan majalisunmu wallahi musulmai ne. Yawa, musulmai ne. Reps ɗinmu musulmai ne. Sanatocinmu musulmai ne. Gwamnoninmu musulmai ne. Kai da kake ɗaukar su ba matsayin musulmai ba, kuma idan sun mutu ba za ka musu sallah ba, mu idan suka mutu da mu musu sallah. Ka ji wannan kenan. Mu in sun mutu da mu musu sallah. Yawa, ka ji wannan, ka ƙara. Ka ƙara ji. In sun mutu da mu musu sallah. In sun mutu da mu musu sallah. Wannan ita ce matsayar mu. Li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinati. Wannan kenan. Saboda haka a gaba na ƙarshe, saboda lokaci ya ja kuma da yamma ma nake zama a shagona, zan yi ƙoƙarin koma kasuwa. Wannan ita ce silsila ta farko. Akwai zama na biyu, arraddu ma'a tahaddi, zama na biyu zai biyu. Yanzu ina da sauran huɗu a kanka. Akwai guda huɗu wanda za a biyo bayanka da shi. Za mu zo mu yi magana ne akan yadda kake kafirta mutane haka a cikin bakinka, insha Allahu ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye ka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura ka akan tafarki na ƙwarai, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Gaba na ƙarshe shine ga waɗanda suke cewa me yasa ban kira ka ba. Mun yi magana da kai a baya, amma wannan maganan da kai, kai ma kana da namba na. Ka kira ni? Ka kira ni? Magana da kai wannan. Abin da ya sa na maka magana a sama shine kai ma a sama ka mun magana. Yawa.
Yana ta magana, yana ta surutu, duk mun ji abin da yake faɗa.
Yawa. Kaga da ka dawo karatu ne kai wannan magana. Saboda haka da ya dawo karatunsa a sama yayi maganansa. Saboda haka ni ma shi yasa a sama na masa magana. Kuma zan ci gaba da yi masa maganan a sama. Yanzu akwai raddi huɗu suna nan baya cikin maganganunsa. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala sai na maka silsila biyar a jere. Aqidar ka ba aqidan Ahlus sunna bace, insha Allah ta'ala. In zaka gyara ka gyara kawai shine. Duk lokacin da ka fito ka zo ka yi magana a sama, to a sama zan maka nima. Idan ka biyo magana ta ƙasa, to a ƙasa sai mu tattauna. Kuma a ƙarshe dama duk karatun da ne zan tura maka ƙalubale. Har yanzu muna nan fa muna kiran ka zuwa ga muƙabala. In ka shirya muƙabala ka kira. In ka shirya muƙabala ka kira mu zauna da kai. In ka shirya muƙabala ka kira mu zauna da kai. Muhammad bin Muhammad, muna kiran ka zuwa ga muƙabala. Ba makalewa ya kamata ka yi ba. Yawa, ina so ne in tabbatar maka da aƙidar ka ba aƙidan Sheikh Jafar bace. Aƙidar ka ba aƙidan Albani Zaria ba ne. Aƙidar ka ba irin aƙidan Dr. Idris Abdulaziz ba ne. Sai na tabbatar maka da wannan. Dangane da wa? Dangane da shugabanni, dangane da mulki, yadda ake gudanar da mutane. Yawa. Saboda haka wannan ita ce matsayar mu. Matsayata kenan. A ƙarshe ina kiran ka zuwa ga muƙabala. In ka ji ka amsa, na ji naka ganawa. Wannan ita ce zama na farko. An raddu ma'a tahaddi tana biyo baya. A gobe akwai zama na biyu. In Allah ya ranta mana rai, a jibi ina da lokaci akwai zama na uku. A gata akwai na huɗu. A citta akwai na biyar. Sai na maka zama biyar da ikon Allah. Sai na haska wa al'umma abin da kake kai gwargwadon iyawata. Wannan shine iya abin da zan iya yi, kuma shine gudunmawar da zan iya ba wa addini na, shine gudunmawar da zan iya ba wa sunna. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ku kamar yadda ya jarabci wasunku da jinin wasu malaman sunna a ƙasan nan, to ku ɗauki rayuwar mu mu je lahira gaban Allah. Yawa, amma na rantse da Allah sai mun haska asalin abin da kuke so ku cimma. Yawa, wannan kenan. Allah ya fahimtar da mu addini. Wasu sun mun magana akan cewa ana muku lakani da wai 'yan zaɓe haramun. Ko ni na ce muku 'yan boko haramun. A'a, subhanallah, ni ban taɓa kiran ku da 'yan Boko Haram ba. Abin da nake faɗa shine aƙidarka yana kama da irin aƙidan wa'yancan mutane 'yan ba boko. Yawa, ni ban ce maka kai ɗan Boko Haram ba ne, ban taɓa faɗan wannan maganan ba, kuma ba zan faɗe ta ba, ba zan lankaya maka ba. Ku nemi wanda ya gaya masa suna akan Boko Haram, ku je ku bincika za ku samu. Amma ni ban taɓa kiransa da suna ɗan Boko Haram ba, kuma ba zan gaya masa ɗan Boko Haram ba, tunda ba ita yake yi ba. Bai fito ya ce karatun Boko Haram ba ne. Abin da ya faɗa a hira da aka yi da shi na DCL, Gidan rediyo da Deutsche Welle ko da suka yi hira da shi, shi ya faɗa da bakinsa, ya ce su a aƙidar su, a matsayin su zaɓe haramun ne. Shi yasa nake kiransa da jagoran 'yan zaɓe haramun. Wannan na nan a cikin hirar da aka yi da shi, yana nan a cikin bakinsa, shi ya furta. Ya ce a aƙidar su da matsayin su zaɓe haramun ne. Shi yasa dan a gane shi da siyam ɗinsa ba laifi ba ne. Khawarij, manzo Allah ya kira su da suna khawarij saboda a gane su ne da irin abubuwansu, amma daga cikinsu hurujin suke yi. Shi ma mun ce masa ɗan zaɓe haramun ba na komai saboda baya zaɓen kuma ya haramta zaɓen, kuma shi ya kira kansa da suna aƙidar su zaɓe haramun ne. Shi yasa nake gaya masa haka. Yawa, amma ni ban kira shi da suna ɗan Boko Haram ba, kuma ba zan jingina masa Boko Haram ba. Yawa, ban ce masa ɗan Boko Haram ba, kuma ba zan gaya masa ɗan Boko Haram ba, dan bai fito ya ce shi ɗan Boko Haram ba ne, bai kuma ayyana shi Boko Haram yake yi ba. Abin da ya ce shine ya ce su 'yan zaɓe haramun ne, ya ce su aƙida su zaɓe haramun ne, kuma yana nan a cikin maganarsa, kuma yana yawan maimaitawa. Yawa, wannan kenan. So saboda haka gobe da karatu, demokrasi kafirci ne. Eh, demokrasi kafirci ne, amma kuma abin da kake yi ba aqidan Ahlus sunna ba ne na kafirta musulmi. Dama ba wanda ya ce maka demokrasi musulunci ne. Demokrasi daban, kristanci daban, musulunci daban. Yawa, so za mu ji yaushe mutum yake iya zama idan ya yarda da demokrasi, yaushe zai zama kafiri, yaushe tukunna kafircin wace iri ce, wanda ya hukunci bi gairi ma anzalallah. A goben Allah da karatun da za mu yi shine ina hukuncin gwamnoninmu da sauransu a irin fahimtarsa. Sai mun saka bidiyon ka da kake kafirtawa, sai mu zo mu yi shimfiɗa akan maganganunka. Yawa, mu maka gyaran mofula da saitin hamma. Abin da ya kamata shine ka gyara domin al'umma musulmi su fa'idantu da kai. Har yanzu kana da saura, kai mutum ne matashi mai ƙarancin shekaru. Ka gyara tafiyarka. Tafiyarka ba tafiyar Albani ba ne. Albani ba haka yi da'awarsa ba. Na ga wasu mashirmata marasa tunani da hangen nesa suna kamanta ka da Albani. Albani ya yi gabar, ka yi yamma. Suna kamanta ka da da'awarka wai da Sheikh Jafar. Sheikh Jafar ya yi gabar, ka yi kudu. Suna kamanta ka da Dr. Idris. Dr. Idris ya yi gabar, ka yi yamma. Yawa, shine. So saboda haka akan jagorancin shugabanni, dama na faɗa maka ai, na ce akwai abubuwan da muke da ittifaki da kai a kansu, akwai waɗanda kuma ba ma tare da kai. To ban san lokacin da na faɗi wannan magana hankalinka na ina ne, kuma muna tare da kai, baka fahimce ni ba kuma ka zauna kai magana da ni. Yawa, so saboda haka kuma abin da muka yi da kai ba mukabala ba ne, ba mukabala ba ne. Shi yasa a ɗazu na yi posting ɗin abubuwan da muka yi tare da kai. Ƙarin bayani na ƙarshe akan maganan, akan posting ɗin da na yi ɗazu shine wannan shine zaman da muka yi da kai da mutane suka zo
Masu masters su bari, masu PhD su bari, masu karatu akan pharmacy su bari, saboda
da mutane suka zo suke yin magana akan cewa na yi muƙabala da kai ne, shine da safe da safe na yi wannan karatun.
demokradiyya da 'yan demokradiyya.
Yawa, gashi nan, bari sa mutane su gani. Na yi wannan karatun, gashi nan.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
Me bambanci tsakanin
Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
yan da munakasha?
Wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi.
Yawa.
Ya ayyuhallazina amanu za su gane idan da kurakurai a ciki. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya faɗi ganin ya ɗauko hidima ne na ta'addanci. To an ji ta bakinsa ga manufarsa nan. To kaga, to a gaba shi ne za yi maganar muƙabala. Amma wannan ba muƙabala sunansa ba.
Yawa, ka ji bayani na?
Sunansa listibiyan ko mushawara ko mufa.
Yawa.
Ji ta bakinsa ga manufarsa nan. To kaga idan wannan manufan ta saba wa aqidan Ahlus sunna wal jama'a da maganganun magabata, kuma yake da hujjojin da zai kare ta, to a gaba shine za yi maganar muƙabala. Amma wannan ba muƙabala sunansa ba. Sunansa listibiyan ko mushawara ko mufahama ko na abu makamancin haka.
Ka ji?
Allah ya datar da mu. Akwai littafin Sheikhul Allama Khatibul Baghdadi wanda ake kira da suna Al-Faqih wal Mutafaqih.
Yawa, to kaji maganan da muka yi lokacin da na je wajenka, ba muƙabala ne da kai ba.
Idan ka je ka duba cikin wannan littafi,
Listibiyan ne da kai kuma ran da na yi wannan karatun da safe ina gamawa ka kira ni ka ce mun wai menene yake faruwa, ka ga wani abu, sai nake ce maka a mutane ne suke taɗi akan naje na yi muƙabala da kai. Sai nake bayani akan cewa ba muƙabala ne da kai ba, mun yi listibiyan ne da kai, amma muƙabala za ta biyo baya. Ka fito kanka wa al'umma a fahimci waye kai, kuma an fahimci waye kai. To idan muna da ƙalubale akan akidurka, maimakon kai ta mana dodorido kana ƙunshi a cikin mu ba mu gane ka ba, to yanzu mun gane ka, to sai mu yi muƙabala da kai akan abin da ka ɗauko, sai mu yi muƙabala da kai akan abin da ka ɗauko. So saboda haka, amma duk da haka sai da ka zo yuharifuna al-kalima amwadi, kana so ka juya maganar da muka yi tare da kai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Yan uwa a yi haƙuri, zan ba da minti 10 ne kawai na kiran waya, saboda ina so in koma kasuwa, saboda kun san wala tansa nasibaka minad duniya. Yawa, zan koma shago an jima kaɗan. Ga nan ban kira nan ta WhatsApp, bari mu saka 07, yawa, 070 39 88 33 1 17. Na yawa, so wanda zai kira sai ya kira mu ta kan wannan layi 070 3988 33 17. Allah madaukakin sarki ya mana jago. Bari mu ga wani ya shigo. Na wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina taya babban malamin mu barka da wannan lokaci. Malam, ya al'amura, ya ƙoƙari?
Barka ustaz, alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Kana magana da Abubakar Musa, ɗalibin Dr. Idris daga nan Kano.
Malam Abubakar Musa daga Kano, Dr.
Kano.
Idris. Allah ya sa ɗaya. Na kai.
Amin, amin. Na fita abin da aka tattauna, kusan na bibi karatun tun daga farko har zuwa yanzu.
To alhamdulillah. Wani guduma?
Masha Allah. To ni sai dai in ƙara shajja a ku da kuma ainihin ba da ƙara ba da gudunmawa da addu'o'i akan abin da ake ta yi na ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara.
Na'am. Subhanallah. To malam ya network ya sauke shi. Malam ya kira ni daga Kano yana tashji'i akan abin da aka gudanar da wayar da kan al'umma. Fatan da muke wa ma tawfiki illa billah. So insha Allah ta'ala. To bari mu ɗauki. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke tare da mu? Muna jin ka malam.
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail daga Nasir daga Abuja. Ka ji abin da muka tattauna a kai? Ok, to Malam Ismail, ga Malam Abubakar ya dawo daga Kano. Na'am. To malam, muna jin ka, muna jin ka. Wani sako na
Na'am, sha ne ina ƙara shajja'awa da kuma ƙara ba da gudunmawa addu'o'i cewa Allah ya taimaka, Allah ya jagora cikin wannan al'amari. Kuma Allah ya bawa dakta lafiya, Allah ya kare shi da lafiya mai amfani.
Amin, amin.
To ɗan tsokaci na kaɗan ne a nan gurin. Ƙwarai da gaske muna ganin yadda tafiyar malaman Ahlus sunna take a ƙasar nan tamu Najeriya. Tun daga kan su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah da su Malam Jafar da su Malam Albani, kowanne muna ganin da gwargwadon takunsa, da su Malam Dr. Idris Abdul Aziz rahimahullah.
Na'am, na'am.
To abin da nake cewa shine malam, a ƙwarai da gaske mun ga abin da ya gudana a rayuwar Malam Albani na Zaria, Allah ya masa rahama. To kuma ni abin da na ɗan kasa fahimta dangane da malaman Ahlus sunna, sai in ga manufar ce har yanzu ban ga ta fito ba. Manufar da ake so a cimma a kafa shari'ar musulunci. To har yanzu duk wani malami da zai zo ya karatu sai kamar a karatun nashi baya wata manufa a kai. Ya dai a zo a karantar da mutane amma ba a bayyana ina ake so a je. To wallahi shine har yanzu yake dan so samu na rai. To wannan zai zama shubha ga sauran jariran musulmi su ɗauki cewa shi wannan bawan Allah Muhammad bin Muhammad da ya fito a wannan lokacin shi ya kawo gayar inda ake so a je, to zai ruɗi mutane kamar yadda Muhammad Yusuf ya zai ruɗi mutane su bi shi. To wannan nake so a ɗan ƙara fito da shi fili, kuma sannan a shajja a malaman mu dole a samar da mafita tun da har yanzu dai ana ta tafiya akan haka ne. Har yanzu ba wani wanda yake da hope a ransa cewa ai za a yi shari'ar musulunci a Najeriya, musulmi za su zauna a ƙarƙashin tutar shari'ar musulunci. Kowanne daga Musulmi da kuma malamai, musamman malamai da suke karantarwa, za ga duk wanda zai fito ya karatu, to mu dai ba ma ganin manufar cewa za a kai ga matakin an kafa shari'ar musulunci a Najeriya, wanda kuma muna buƙatar wannan. Kusan rashin hakan ne yake samu cikin wannan tsananin rayuwa da muke ciki.
To a'a, ba na yi muƙata'an ka ba, ustaz. Kusan zan ce manufan karantarwa tun daga lokacin da sunna ta shigo ƙasan nan, aka fara fahimtar sunna bi ma'ana haddaki lokacin Muhammad Gumi da kuma bayyanan Sheikh Sama'ila Idris da sauransu. Yanzu idan ka cire duka shekara nawa ne? Kusan shekara 40 ne. Sheikh Muhammad Gumi lokacin da ya zo ya yi karantarwa, ya kuma yi ƙoƙari wajen dasa malaman su ma yi karatun tukunna, don karatun addini ne ma tukunna ba a ma yi shi ba. Da ya yi su, da ya dasa su, ya basu, ya sanya wasu a cikin sana'o'i da kuma karatu da ma'aikatu. A daidai lokacin da yana yi fa ana yakansa, wanda ka riga ka san masu aƙida na aƙidan ɗariƙa, su damuwarsu ba ma magana shari'a musulunci ba, su kawai shehunan su kawai suke dubawa. Da tafiyan ta tafi akan wa'annan, cikin wa'annan ɗalibai da suka samu irin wannan orientation ɗin, irin su ne su Sani Yariman Bakura. Aka zo aka yi yunkuri lokacin Sheikh Jafar na raye, wasu malamai na sunna suna raye a lokacin, aka je har aka yi yunkuri na samun dama na shari'ar musulunci, wanda a da kwata-kwata babu ma labarin ta, babu kuma ita. Sai nake ganin idan ka fito kace kaman ba a yi achieving ba, ba a cimma ba, kaman mun raina ni'iman da Allah madaukakin sarki ya mana ne, wanda musulunci yana zuwa ne bi tadarruj a hankali. Manzo Allah ba a dare ɗaya kafa addinin musulunci ba. Yawa, hasali ma manzo Allah sallama ba shi ya kafa shari'ar musulunci a cikin garin Makka ba har sai bayan mene? Sai bayan sa tukunna, tunda a lokacin akwai kafirai da yawa da aka zo aka yi fatuhu Makka. Yawa, to kaga kenan ashe an samu ci gaba ta hanyar da an yi shari'ar musuluncin a Zamfara, musulman suka yi sakaci ya ƙwace a hannunsu. An yi a Kano, an yi a Bauchi, an yi a wasu jihohi da yawa, ko ba haka ba? Yawa, kazalika kuma aka zo ƙarƙashin ƙoƙarin su Sheikh Muhammad Gumi da ƙoƙarin malamai irin su Sheikh Jafar, irin su Sheikh Ahmad Bamba, su Dr. Idris ɗin da sauransu, da karantarwansu yasa aka faɗi, aka tashi, aka hau, aka sauka, su Dr. Salisu Shehu, su wane ne wa'annan malaman da muke da su ne. Yawa, aka sanya wasu ɗalibai suka yi karatu a ɓangaren lauyanci da sauransu, har muka zo muka samu shari'a court, har muka samu shari'a afa court, har muka samu shari'a court of appeal. Malam, duka wannan a ce ba ƙoƙari ba ne?
Kwarai da gaske, yanzu ka shi ka ainihin wato zakara ni ka tunatar da ni, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, Malam Abubakar, to abinda
Akwai yan watannin baya da suka dan gabata, akwai wata huɗuba da dakta yi akan ina matsayar shari'ar musulunci a Najeriya. Wacce makoma take ciki, tunda tun bayan lafawa wancan lokacin.
Wancan lokacin, na'am.
Yawwa, tunda mu nan a Kano muke kawo gwamna Kwankwaso duk lokacin da lokacin sa ne farkon hawan sa aka yi wannan.
Sosai.
To dakta ya fito ya yi magana. Lokacin da yake magana ina makomar shari'ar musulunci. Na mataki ake kai. Da ta kusan abin ya lafa tsawon shekaru da dama kuma
Babu wani labari a kansa. Na'am.
Ba sake yin wani yunkuri, tunda ko mu iya nan arewacin Najeriya, tunda mu ne musulmi majority, kafa mana. To kaga a wannan lokacin ya kamata a ce ma duk da malam yana da saɓani da sauran malaman yan uwansa, To mara masa baya, kuma tunda a daga cikin malaman akwai wanda suke shiga gurin gwamnati, to a lokacin a dafa wa gaskiya baya, ko ba haka ba?
su mara masa baya. Haka ne.
Duk da mun san malam yana da saɓani da malamai sosai.
Sosai sosai.
To a an zo magana ta gaskiya sai a goyi bayan gaskiya. To shine nake ƙoƙarin kalubalantar da dama daga cikin malaman mu, sai na rasa ina manufar.
To ai ka gani, afuwa Malam Abubakar, kana ji matsalan yanzu da aka samu ta yi baya, kai kana ganin laifin su waye?
To da malamai a ciki malam.
Yawwa, ai su ne manya.
Kwarai da gaske.
Inda ana karantarwa, an ɗaura daga inda aka tsaya, an ɗaura, an ci gaba da yi, an ci gaba da yi, an ci gaba da yi.
A shajja kuma.
Ana tashji'in, kuma ana so tunda gwamnatin ta ba da dama akan a yi din.
An yi sau ɗaya kuma an ga tasiri.
Kuma an yi, an ga tasirinsa. Yanke hannu da haddin zina ba shi ba ne kawai shari'ar musulunci ba. Akwai abubuwa waɗanda suke cikin shari'ar musulunci wacce ake buƙatar a zartar da su, wanda kuma shugaba musulmi ne a Najeriya mukan samu shugaba a arewaci yakan samu gwamna musulmi, vice ɗinsa musulmi, Kuma yana zartar da abun.
Haka ne. Kuma malam, akwai wata magana da na ji ta Malam Albani Zaria.
Na'am.
Malam Albani yake cewa wa'annan, kaga yanzu kusan abin da ya rage mana a shari'ar musuluncin da ake cewa, idan ka cire maganar ainihin wato aure, sai rabon gado da makamantansu, kusan su abu biyun nan ne ya rage.
Na'am.
A ce ga kotu ce in ta za ta yi magana aure da rabon gado, amma magana in mutum ya yi sata a yi mai kaza, in mutum mace ta yi zina a yi mata kaza, duk babu wannan. Malam Albani yake cewa wa'annan kotunan da ake cewa kotunan shari'ar musulunci, kafircin su ya fi kafircin a wayancan kotunan na turawa.
To.
Saboda ya ce wa'annan afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Na'am.
Domin an ce wa Allah an yi kaza an ƙi yin kaza kenan. Su kuma wancan kai tsaye sun ce ba za mu yi ba ne, mun kafirce gaba ɗaya.
To kana ganin Malam Abubakar, wannan matsalan abin da ya sa kafircin su yafi kaman wancan, kamar yadda malam yake faɗa wancan lokacin, me ya jawo haka?
Na.
Rashin karantarwan malamai da kuma wasu daga cikin alƙalan ba ma ahalin ilimin abun ba ne.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
Amma da farkon lamari lokacin da aka ɗauko abun, aiwa malamai aka bayar da kotunan.
Bayan abin ya watse nake magana da Malam Albani ya magana bayan abin ya watse.
Yawa, bayan abun ya watse. To sakacin malamai da shugabanninmu wanda ba su da kishin addininsu shi ya kawo abun. Amma shin an hana mu ne kai tsaye a right an hana mu?
Wa kuma ba a hana mu kai tsaye ba, tunda an ce kowanne yanki yayi amfani da
Ya yi amfani da abin da yake ganin yayi da al'adunsa.
al'adunsa da wannan, to mu musulunci al'adarmu nan, musulunci shine a matsayin al'adarmu.
Shi ne al'adanmu.
To kusan yana daga cikin sakacin malamai gaskiya, tunda inda wancan abin ya haka za ga ba a shajja'awa, ba a ci gaba da karfafawa.
Yawa, to sakacin ne ya kamata a gyara. Yawa, to kaga da ya kamata a zamo ne, a zamo tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. In malami ya ɗauko wannan, yanzu yadda malam ya yi huɗuban nan, na'am, a ce malamai duka su zo su haɗu su yi ta karantar da mutane.
Ko da saɓani na.
Dan yanzu masalan kana ji Malam Bakar, wallahi yanzu idan ka ce za ka fito masalan ka yi shari'ar musulunci, wanda za su fara yakanka cikin musulman so sun fi yawa a kan kusan wanda suke gefe. Ka san dalili?
Haka ne, munafukai daga ciki.
Saboda munafukai da jahilai, ai ba a makarantar da su ba.
Haka ne.
Kana ganin malam mutane ba sa iya bambance tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Mutane ba su ma san me wane ne Allah ba har yanzu.
Haka ne.
Mutum zai shiga cikin matsala ya ɗauki waya ya kira wani malami ya ce wai yana cikin matsala, yaya za a yi yanzu? Ai kaga da gyara.
Ko kuma yanzu misali in ahalus sunna suka tadar da wannan magana, yan dariƙa za su zo su ce ba su yadda ba, ai tunda yan ahalus sunna ne suka tasar da magana.
To kaga to me ya kamata a fara yi?
Bangaranci ya shiga ya shiga.
Tunda Ahlus sunna ya san gyaran zai yi ne bebi ta fuskansa, me ya kamata a fara yi? A wanke wa'anda idan an taso a cikin musuluncin suke ba su fahimci musuluncin ba.
Haka ne.
Shine abin da muke so wannan yaron ya gane. Sai yake zargi na wai na ce wai ya daina karantar da aqidan musulunci, wai ya dawo yana faɗa da yan dariƙa. Musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tarbiyyantar da zuciyan al'umma. Matakin farko, ba matakin farko kawai aka fito suka zo suka yi Boston ba. A matakin farko sai da aka zo Allah madaukakin sarki ana takura musu ma, sai Allah ya ce musu ku yi haƙuri, kuffu aydiyakum wa aqimus salat.
Ƙwarai da gaske. Wato
Tafiya ta tafi, tafiya ta tafi, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Da suka zo suka ƙara ƙarfi, da suka ƙara ƙarfi fa Allah rangwanta musu ba ƙara musu aikin yayi ba.
haka yake.
Yawa, to wannan abubuwa da suke zuwa bitadarru shine abin da muke so mutum mai ƙarancin ilimi da ƙarancin tunani, malaman ku da kanku kun fahimci suna da matsala. Yanzu tantance kuwa ake so wayannan malaman tunda kun fahimci suna da matsala, ya za a yi ɗaliban ku masu tasowa ku tarbiyyantar da su akan addini yadda da zama ba su da matsala su. Ya zama addinin ne a gaban su, ba riguna ba, ba motoci ba, ba kayan sawa ba.
Ƙwarai da gaske.
Al'umman da malaman ta ma kansu bata san, malaman ba su san inda yake musu ciwo ba, tunanin su akan sayan manyan riguna da jiki ne da katon tumbi suke fama suke so. To ina al'umma ta fuskanta? Tana da future mai kyau kenan?
Akwai matsala sosai.
To gyaran ya kamata a fara yi, kiransa muke akan gyaran. Gyaran ya kamata a fara ilmantar da mutane, kuma gyaran ba zafin kai ne zai kawo shi ba. Karatu ne na bangarori biyu, karatu na zamani, karatu na addini, shi ne kawo gyaran. Wannan abu muke so ya gane kuma ya fahimta, kuma ya kasa ganewa bisa san zuciya, kuma yake faɗa da abu. Yawa. So saboda haka wannan kenan alahida. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam Bakar, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan nukuta da ka kawo ta nukuta ce mai muhimmanci. Da haka a Najeriya ba za mu ce Najeriya shari'ar musulunci, da'awa ta musulunci da ake bata ba da natija ba, a'a wallahi ta bayar. An kafa shari'a, musulmai sun yi sakaci da ita. An kafa kotunan shari'ar musulunci, musulmai sun yi sakaci da shi.
Sun yi sakaci da shi a daidai lokacin da constitution ɗin ƙasan ba ta hana su su yi aiki da shi ba, ba ta hana su su yi al'adunsu ba, ba ta hana su su yi addinansu ba, amma suka yi watsi da shi saboda mu musulman ne ba mu san ciwon kanmu ba. Mu ne muke buƙatan a karantar da mu tukunna. Wannan shine matakin farko da muke son Muhammad bin Muhammad ya zauna a karantar da shi tajriba na rayuwa da addini, kuma karatunsa ya kai matsayin wajen tukunna. Amma bai kai ba, bai kai ba, sai ya ɗauki kansa ya ɗaura wa kansa rawanin malanta, yake so ya ɗaura mutane akan wani abu wanda yake na daban. Allah ya samu dace. Yawa. So saboda haka bari in ji waye wannan, ko malam din ne ya dawo? Na'am. Okay, malam kai ne ka dawo, da na so a dan ba mu wasu dama. Ko da wani mutum ɗaya mu samu. Afwa Malam Abubakar. Yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya daura wa, Allah ya kara wa rayuwa albarka. So wannan abin da Malam Abubakar ya kawo nukuta ce mai matuƙar muhimmanci matuka sosai. To amma a lokacin da ake kiki kaka, malaman ku fa suna da kabilanci, malaman ku suna da kabilanci akan yan uwansu musulmai. To fa ma balika da ku ga magarin mutane. Eh, ba ma balika da ku ga magarin mutane. Allah ya sa mu dace. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yamma, dakta.
Barka dai malam, ina alhamdulillah. Na'am, ahabbaka Allahu allazi ahbabtani iyyahu bihi. Allah ya kara mana kaunan juna da tabbatu akan su.
Amin, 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 amin malam, amin, amin malam.
Muna jin ka malam.
Yawa, ni abin da nake gani shine, ko kuma misali nake son ne tambaya shine.
Na'am.
Wai yanzu malam, misali kamar a Najeriya.
Na'am.
Misali duk wasu sharaɗai na jihadi sun tabbata a ƙasar nan ko kuma ba su tabbata ba misali?
Na'am. Tambaya na farko.
Yawa, tambaya na farko. Sannan kuma misali shi kira akan jihadi misali zai iya zama matsala? Saboda ni abin da nake fahimta shine malam, yawa, bari dan karasa.
Na'am.
Shine misali shi jihadi farilla ne misali a addini.
Na'am.
Yawwa, ko ba haka ba? To kuma sannan ni ina yawan ganin malamai misali za a ta maganganu akan wasu abubuwa, kuma rashin maganar da ake akan jihadin da kuma su kansu masu son jihadin, wallahi shi yake haifar da wasu ƙungiyoyin na jihadi. Saboda mutane sukan zo misali wani yana son jihadi misali, to amma kuma rashin ilimin jihadin ya sa sai ga mutum ya je faɗa wata ƙungiyar nan ma kuma tsince. Tunda misali wannan abu farilla ne misali a musulunci, kutiba alaikumul qital, malamai suka ce furida alaikumul qital, kaga misali wajibi. To kuma tunda farilla ne wannan aikin, to me yasa ba za a dinga topic topic ma a kansa ba a san shi? Saboda wallahi waɗannan ƙungiyoyin da suke bullowa da kuma irin mutanen da ake samun su a baibai, rashin wayar da mutane kan mutane ne akan jihadin yasa ake samun wannan matsalar gaskiya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To yawwa, to amma misali ya kasance ba tsoro ba komai, a fito kamar yadda dakta yake. Ni wallahi shi yasa ka gani nan, wallahi ba wai zancen gaban kai ba, ba wani malami yanzu a Kano wallahi wanda amma Najeriya gaba ɗaya wanda nake trusting ɗinsa, duk abin da ya faɗa ko da ma ya kuskure nake mai uzuri irin dakta. Ko ba haka ba? Saboda mutane misali wani lokacin kwaɗayin duniyar ne yake sa sai mutum ya dinga danne wani ilimin. Ko ba haka ba? Tunda wannan jihadin annabi yayi, sahabbai sun yi, duk wasu misali mutanen kirki bayan Allah wanda muka sani na kusa kusa ma wasu sun yi. To me yasa misali mu a wannan zamanin, tunda su mutanen zamanin nan ma abin da na fahimta ba fa jin da a wannan suke ba, wallahi ba jin karatu suke ba. Duk da ana jin karatu halin da muke ciki misali ma ya kamata a ce wasu abubuwan an sassauta su. To ni abin da nake gani ya kamata a dinga ƙara ware topic kamar kai ɗin nan, tunda kana ƙoƙari Malam Jamilu, a dinga ware wasu topic ɗin misali, a dinga wayar da mutane kan meye ma jihadin, a dawo da shi daki daki, ga jihadin da zaka yi da zuciyarka, ga jihadi da zaka yi na mu'amala, ga jihadi da zaka yi shi kansa wannan wanda ake da makami. Mutane su san sa misali da sauransu, saboda a daina mai kutse. Wannan ne yasa wallahi yanzu za ga mutum ko ya dan fara fahimta addini, wani kawai ya je misali ya wata ƙungiyar. Yanzu ko Boko Haram ɗin nan wallahi sun jajja mutane kuma da zumma jihadin, kuma saboda rashin ilimi.
Rashin ilimi ne na sanin abun.
To ka gani, to amma misali tunda kamar misali irin ku dinga ƙoƙari misali kansa jihadin a gaya mutane. Ba a gaba ɗaya ko koyarwa gaba ɗaya ni ba a koyar da jihadi misali, ilimin jihadi misali. To wannan abin gaskiya ya mana da matsala gaskiya, Allah ya sani wallahi. Saboda wani kaga tunda Allah ya nufata.
Na'am.
Sai san in yi abin nan ba daidai ba.
Na'am.
Allah kona shi. To kaga tunda misali ana wayar da kai, to kaga lokacin da zai kullo da wata matsalar, to zai ga ai to wannan abu tunda Allah nake nufata kuma an ce kaza ba daidai ba ne, to bari in ja baya.
Haka ne.
To haka to amma kaga wani misali tunda bai san komai akai ba kuma yana kwaɗayi. Ko ba haka ko sai je ya farwa wata ƙungiya haka da sauransu. Kawai ne shawara dai misali a nan dai misali a duba wannan lamarin gaskiya a dinga wayar.
To abin da yake akwai Malam Aminu, abin da yake akwai Yawa, shi dangane da maganan da kai akan shugaba, akan ka'idodi na jihadi tukunna sun tabbata a Najeriya. Idan ka bibi ka'idodi na jihadi, kaga ba a jihadi sai a ƙarƙashin shugaba wanda yake musulmi kuma kwamanda na musulunci. Al'umman musulman Najeriya ba su da kalma ɗaya kuma ba su da jagora mutum ɗaya. Babu wanda zai ba da umarni ya ce gabar za a yi, a yi gabar. Babu wanda zai ba da umarni a ce yamma, ya ce a yi yamma, sannan a yi yamma. Kazalika an samu linhirafat kasir, akwai canje-canje na al'amura da yawa akan ɓangare na abin da ya shafi wato ainihin gudanar da rayuwar musulman kansu. Muna cikin wata ƙasa ce wacce aka gina ta a tsakanin ana gauraye tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Kuma ƙarfin da musulman suke da shi da ƙarfin da kafiran suke da shi, wanda ita gwamnatin ƙasan ta ba ma kowa executive power ne yayi rayuwarsa yadda ya ga dama. Kana da right to religion, kana da right to wato ainihin to life da sauransu, duka wannan kana da shi. Yawa. To amiri guda wanda zaka ɗaura shi shine zai haɗa, kama a lokacin manzon Allah shine zai ba da umarni, bayansa Abubakar shi zai haɗa rundunar yaƙi, shi zai ce ayi kaza. Yanzu wannan wa zaka haɗa? Idan ka haɗa, zaka haɗa ne a matsayinka na ahlus sunna. To ina labarin yan shi'a, ina labarin yan dariƙa, yan dariƙa, ina labarin yan kadiriya, yan kadiriya, ina yan tijaniya, ina yan nakashi bandiya, ina yan kuma Kala Kato wanda su suke rai su musulmai ne ko ba musulman ba ne su? To kaga a nan wajen daga nan zaka fahimci cewa ashe al'ummar, ashe makalin ba ma maganan yaƙi ake a kanta ba, al'ummar tana matakin farko ne yadda manzo Allah ya gudanar. Matakin farko manzo Allah ya zauna a cikin kafirai kamar yadda yanzu muke tare da su, har ya zo ya tura su da yake ba su da ƙarfi, ya tura su garin Najashi a matsayinsa na kafiri, ya zauna a garin su. Amma da aka yi ƙarfi fa ya dawo Madina ya kafa daula, ba su koma can ba? A lokacin da yake Madina akwai, a lokacin da yake Makka yayi yaƙi ɗaya tak, ko ɗaya babu. Lokacin kufu aidiyakum ne wa aqimu salat. To yanzu makanin da mutanen mu suke ciki, abin da muke faɗa shine karantarwa ne, ba maganan a ɗaura musu ba ne. Mutanen da suke ba su da fahimtar karatun addini, an kashe kwakwalwansu da karatun addinin. Mutum zai iya haddace Qur'ani bai san ma'anan aya ɗaya ba da tafsirin ta ba. Ta yaya zaka zo ka karantar da shi ya je ya ɗauki makami? Ta wace hanya zaka koya masa? Ka koyar masa da ta'addanci ya halaka jama'a ne, ko ba gaskiya ba? Amma a lokacin da ka karantar da shi, ka ɗaura shi akan tafarki na ƙwarai, ka ganar da shi cewa ga abin da ya kamata ya yi, to a lokacin idan ya zamo ya zo aka kafa daula ta musulunci, to zaka iya gudanar da shi. Wannan kenan. Sannan kuma magana na biyu akan maganan karantar da jihadi. Karantar da jihadi, tauhidi manzon Allah ya fara karantarwa, ba jihadi ba. Abin da yake kan malaman Najeriya a yanzu, ka duba yadda Najeriya ta ɗau hayaki akan iyaka na budu wa iyaka nasta'in. Ba ina ce kana karantar da jihadi ba ne, ayoyin jihadi duk wanda tafsiri ya zo kanta za a yi. Amma ayoyin jihadi a ina Allah madaukakin sarki ya saukar da su? Ka duba ka ga duk da ka ga ayatun ne madaniya. Madaniya ne. To yanzu mutanen mu imanin su tamkar kaman imanin mutanen garin Makka ne, tunda su ba sa iya ma gane cewa ba a bautan annabi, su ba sa gane ma cewa Allah ake nufata da buƙata. Malam Aminu. Yawa. To al'umman da ba su san Allah ba, ba su gane cewa ma ba a juya baya ba, akan tsayuwa tsayuwan daka ne, ka gane in ka mutu ka mutu hanyar Allah ne idan ka san Allah. To bai san Allah ba, bai san Allah ba, in ka je da shi filin dagan gudu zai yi. A'a. To ya za ka yi da shi kenan? Yanzu ka zauna ne ka karantar da shi waye Allah, ka karantar da shi waye manzonsa, saboda tawalli yawman zahaf sabawa wa Allah ne, saba ne wa manzon Allah ne. Ka karantar da shi kullan yanfa'akumul firaru in farantum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Ya fahimci aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, sai ya fahimci wannan. To al'ummar mu ba maganan ayoyin jihadi ba ne. An tambayi manzon Allah ayyul jihadi afdal, me ya ce? Wace jihadi ce ta fi falala? Yace as-salatu ya fara kawowa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta, ai misali an zo mai da irin wannan misali.
Yawa, min babil aulawiyat nake faɗa wai.
Da amsa misali daban, wani lokacin jihadi bin nafs.
Eh, al-jihadu bin nafs yana zuwa.
Jihadin da wannan, amma kuma wanda misali mace ta zo ta sallame wannan cikin ina ji ko mata sani sallallahu alaihi wasallam take tambaye sai yake ce mata haji da umara.
Hajji da umra ƙwarai. To ka gani yanzu mutanenmu Yawa yawa ustaz, kaga kenan ashe ana duba hasbal waqa'i, hasbal zuruf na al'umma. Yanzu al'umman mu yaya za ka yi ka karantar da su jihadi ba su san Allah ba? Ta'addanci da su koma. Ƙungiyar ta'addanci da ka kirkira akan haka. Yawa, so saboda haka shi yasa kar ka ga laifin malamanmu akan wannan tsarin. Malamanmu suna gani, suna duba akhaffu dararaini ne. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Akan duba masalih na al'umma, li kulli maqamin maqal. Wannan ilimin ne yake muke buƙatar ɗaliban ilimi yan zafin kai su sani. Wannan ilimin ne muke buƙatar al'ummar musulmi su san ina yake musu ciwo. In ba haka ba, da su rusa addinin su, ba za su iya kafa addinin nasu ba, kuma ba za su ba da dama ma wasu masu fahimci addinin ba. Da su bata goma ne ɗaya bai gyaru ba. Yawa, to wannan shine dalilin.
A cikin wannan bayanin naka.
Na'am.
Da yake gaskiya na kan ɗan bi siyasar duniya akan wasu abubuwa haka, kuma na kan fahimci wasu abubuwa. Wani lokacin in dai har dan Allah kake son abu, to kuma Allah subhanahu wata'ala zai ja ka zuwa ga abu.
Na'am. Haka ne.
Yanzu misali mu ɗauka misali zuwa ga Afghanistan.
Na'am.
Kaga lokacin da misali suke cikin tsanani su wannan, kaga misali to sai suka haɗa kansu.
Na'am.
Sun haɗa kan nasu, amma kaga Usama bin Laden bai je ya lokacin da ya je. Kaga sai misali ya je shi ya kasance kamar shi ne shugaba.
Na'am. Afuwan Malam Aminu. Kana ji? Ai ƙungiyar Taliban, idan ka bibiyi history na duniya, ƙungiyar Taliban ba fa ƙungiyar mutane gama gari ba ne, ƙungiyar ɗalibai ne.
Na alƙa'ida nake magance.
Okay, Alƙa'ida.
Ya je tarar ake Usama bin Laden shi yake kira alƙa'ida.
Shi to ai Afghanistan Taliban su ɗalibai ne wanda suke su Malla Umar. Ai mutane ne masu ilimi na boko da addini su.
Gaskiya ne, amma abin da nake nufi, su alƙa'ida da Usama bin Laden ya zo, ai ita ma kaga wata ƙungiya ce mai zaman kanta wacce misali su ma masu ilimin suka zo, ka gane, suka taimako. Suka zo suna taimakon ɗan Taliban din a lokacin. To kaga abin da nake nufi da misali da suka nufaci Ubangiji, sai Allah ya kawo musu agaji. Ko ba haka ba? Misali na wa'annan din, tun da gashi nan su ga nan kuma Usama bin Laden a lokacin ya kira a duniya ma a lokacin wasu har 'yan Najeriya ma sun je sun taimaka.
Eh to amma a lokacin daga baya, ni abin da nake faɗa daga baya, ƙungiya idan ta zamo ƙungiya ta ta'addanci wacce za ta fitar da ta'addanci, ni bani da wannan fahimtar cewa saboda abubuwan da suke na kura-kura ba sun gina ce akan tsari ne na musulunci ba. Wancan lokacin ma da aka zo aka yi maganan kunar bakin wake da sauransu, wannan wani topic ne mai cin zaman gashin kansa. Ina da wata fahimta ta daban wannan, amma dai yanzu mu dawo kan Najeriya tukunna. Yawa.
Malam misali kafin mu gama wancan ɗin, ka kula.
Na'am.
Kana biyan abu za ka 'yan Palestine lokacin da misali su wa'annan su suka fi shahara da wannan, amma da wahala ga an ce misali 'yan alƙa'ida ya daina kuna bakin wake, misali kenan.
Na'am. So to yanzu idan ka fahimta, saboda mu dan ba da dama mu wasu malam, idan ka fahimta abun shine abin da yake tabbatacce shine a Najeriya, mu dawo ƙasar mu Najeriya, wata ƙasa akan yi dubi zuwa ga alhukumu fi shay'in farqun tasawwuri.
Yawwa, duk wasu hare-hare da za
Ba za ka ɗauko hukuncin ƙasan Afghanistan ka kafa ta a Najeriya ba. Da ka dubi zuwa ga ƙasar ka ne, yaya al'ummar ka take. Mutane in Afghanistan mutane da suka ci gaba wajen ilimi, jahilan cikin su ba su da yawa. Mu ƙauyawa ne ma, mutum ana iya zuwa a bashi miliyan 1 ɗauki makami akan ɗan uwansa ya kashe, ya zama ɗan bandit. Balarabe da aka masa haka ne? Bature ba da aka masa haka ba, saboda sun ƙoshi da ilimi sun sama da shekara 100, kakan nemi jahilan cikin su tsuntuwa ne. Mu kuma fa har a yanzu analysis na Najeriya, 60% na al'ummar Najeriya kusan waɗanda ba su da alaka da karatu suka fi yawa na addini da na boko. An rusa rayuwar al'umma da rashin ilimi da sauransu, da rashin ganin abin da ya gina musu rayuwa. Saboda haka musulunci addini ne wanda yake wayayye, da yake tafiya da abubuwan da ya fi dacewa da yake dacewa da zamani. Alhukumu fi shay, kamar yadda malamai suke faɗa, far'un tasawuri. Aljumudu fil manqulati dalalun fi din. Jammada abubuwan musulunci, ba za ka yi dubi zuwa ga aulawiyat, me ya kamata in yi, a wani mataki nake ciki, me zai haifar, me gaba ta haifar, baya me ta yi. Wallahi wannan idan mutum baya auna wannan a cikin rayuwarsa, wallahi tallahi bai san me yake yi ba. Yawa, shi yasa manzo Allah ya ce la yakunu mu'minu imma'a, musulmi baya zama dan abi yayi ma sha kiɗa. Dole musulmi ya zama yana da matsaya, yana da ina aka dosa, yana da jagoranci, yana da shugabanci. Yawa, so wannan kuma ba za mu samu sanadin zafin kai ba, ilimi ne zai ba mu shi, ba zafin kai ba. Yawa, so saboda haka malami na Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. A yan uwa su yi haƙuri, gaskiya ina ga iya wayan da zan iya ɗauka kenan. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu a karatun gobe a tara gobe, insha Allah ta'ala za mu gabatar da karatu ar-raddu Ma'a tahaddi wa na Suleja, zama na biyu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ka fahimtar da mu addini fahimta wanda yake na ƙwarai. Allah ka ɗaura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wa'annan ƴan uwa namu, Allah madaukakin sarki ka ceto su. Allah ka fahimtar da su addini. Allah madaukakin sarki ka sa su gane cewa lallai musulunci addini ne wanda yake da shurut, yake da arkan, yake da turaka wanda suka kafa shi da kafofinsa. Lalle su gane cewa musulunci ba addini da yake kira zuwa ga ta'addanci ba. Musulunci baya kira zuwa ga ka zo ka aikata abin da aka ja masa zagi. Yana kira ne zuwa ga wanda yake wajen ya shigo cikinsa. Amma kuma wannan bai sa a ce jihadi haramun ba ne. Yana da qawaid ɗinsa, yana da dawabit ɗinsa, yana da sharuɗansa, yana da rukuninsa, wanda idan sun cika zai iya ba da dama wa al'ummar musulmi su yi wannan, yana iya bayuwa da su yi. Idan an samu akasin haka, to bai shi halatta akan ku ku ilmantar da al'umma ne. Manzo Allah bai yi jihadi a Makka ba shekaru 13 da yi. Wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Insha Allah sai mu dakata haka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kalubale zuwa ga na Suleja, muna kiranka zuwa ga muƙabala. An raddu ma tahaddi, zama na ɗaya, zama huɗu suka rage a kanka insha Allah ta'ala. Allah ya samu wange lafiya. Wassalamu alaikum.